Excellency, ina farin cikin ganin ka wurin wannan karatu. Ina kuma roƙon da ni da ku duka Allah ɗauke sarki ya mana muwafaka ga faɗin abin da shi a daidai da gane shi daidai da kuma itikadinsa da kudurta shi da aikata shi daidai yadda ya kamata. Allah ya sa mu cikin masu tsira. Eh? Baka ɗan tashi tsaye kaɗan, almajirai na so su gane ka. Eh? Masha Allah. Yawwa. ‘Yan uwa, mun yi maganin cewa za mu yi bayanin tawili a tafarkin sunna da kuma tafarkin ‘yan bid'a. Don mu kawo abin da ake nufi da tawili, bari mu fara karanta ayar suratu Ali Imran. Aya ta 6 ne ko ta 7? Ina jin ta 7 ko? Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Jimloli ne guda 10. Kamar yadda Alƙur'ani ya saba, in za ka fayyace su, kowace jumla ilimi ce. Kowace jumla ana iya wallafa littafi a kanta. Kowace jumla ana iya muhadara ko darasi a kanta. Ilimi ne mai tarin yawa Allah ya dunkule a nan. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a wani zama da yayi imla'in wani rubutu mai tsayi gaba ɗaya kan wannan aya. Shi ne aka samu al-iklil fil mutashabihi wat ta'wil. Na sanar da ku wannan littafi ko na umurce ku ku neme shi. Idan ku yi Google za ku same shi, hanyar mai sauƙi ce yanzu. Kuma na nemi a kawo shi mu karanta shi. Ya kamata a yi magana da masu buga littafi ko a nan Sokoto ko a Kano su fito da shi mu karanta. Amma yanzu ina so in ba mu dunkule abin da ayar ta kunsa kafin mu fantsama ga kalmar tawili da ta shigo a cikin ayar. Tabaraka wa ta'ala na cewa huwa alladhi anzala alayka alkitab. Allah shine wannan da ya saukar maka da littafi. Wani littafi yake nuni da shi a nan? Alqur'ani. Allah ya ce minhu ayatun muhkamat. A cikinsa akwai ayoyi bayyanannu ƙarara da ba su da wahalar ganewa. In aka ce wa harrama wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, akwai musulmi da bai gane wannan? In aka ce wa aqimus salata wa atu zakka, akwai musulmi da bai gane wannan? In aka ce tilka asharatun kamila, wannan ilimi ne na gama garin mutane. To Alqur'ani mafi yawansa yana ƙunshe da ilimi ƙarara wanda abin da yake buƙata ka fahimci yaren na Alƙur'ani. Sai Allah ce wa ukharu mutashabihat. Akwai wasu masu rikitarwa ko masu kamanceceniya da juna. Sheikhul Islam rahimahullah Ibn Taymiyyah ya ce wani wuri a Alƙur'ani an ce mana dukkan sa muhkam ne. Kamar da Allah ya ce kitabun uhkimat ayatu. Littafi ne wanda duk an bayyana ayoyinsa. Summa fussilat min ladun hakimin khabir. Yace wani wuri an ce mana dukkan sa mutashabih ne. Kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, a suratul Zumar, sura mai ɗanɗanon zuma mai daɗi. Wasiqal ladina taqaw rabbahum, kar ku manta a cikin ta. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, cikin ta. Sura ce da in kana sallar dare da ita akwai daɗi. Yace kuma wani wuri sai Allah ta'ala ya ce akwai muhkam cikin sa, akwai mutashabih. Kamar a nan ya ce minhu ayatun muhkamatun kunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Kenan minhu muhkamun wa minhu mutashabih. To inda Allah ya ce muhkam ne gaba ɗaya, me yake nufi? Inda Allah ya ce mutashabih ne gaba ɗaya, me yake nufi?
Inda Allah ya ce akwai muhkam akwai mutashabih, me yake nufi? Wannan jama'a ilimi ne. Yace idan Allah ya kira littafin sa muhkam, yana nufin littafi ne wanda yake tattare da sifa ta wato al-ihkam, al-itqan, littafi ne tsararre, littafi ne jere, littafi ne mai daɗi. Babu inda za ka karanta cikin Ƙur'ani ka karanta shi daidai ba za ka ji daɗin karatunsa ba. Kuma littafi ne da ko'ina ilimi ne, ba wata gaba tasa ko da kalma guda ɗaya ce da za ka ɗauko wadda ba ta da wani amfani a rayuwa, babu, babu hashu cikinsa. Yace to inda Allah ya ce mutashabi yana nufi akwai kamanceceniya. Alarmomi sun san wannan. Kana cikin karatu wata sura sai ka ji ka tsallake ka faɗa wata saboda kamanceceniya. Wataƙila kana la'arafi sai ka koma bakara. Wani lokaci za ka ji alarmomi da gangan sai su ja wasu ayoyi a raka'an farko, a ta biyu sai su ja masu kama da su a wata sura. Wani lokaci ma sai ka ji aya guda ce za a maimaita ta, kai ka ɗauka ma'ana guda ce, amma kowace da ma'anarta. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, duk inda ta zo ma'anarta daban, amma ta yi kama da juna. Wailun yawma idin lil mukazzibin a mursalat. To shine mutashabi, yana da kama da juna don a gwada maka daga Allah yake. Wanda ya zo da shi, wanda ya zo ta hannunsa, bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba, bai taɓa gurfanawa gaban wani malami ba, amma duk mutashabihat na alqur'ani haka ya zo mana da su, kuma bai rubuta ba, bale ya karanta. Kuma idan ya ɗauko alqur'anin nan tiryan tiryan, babu surar da ke shige mata sa cikin wata wajen isa mana da sakonta. Wani zai ce to ai ya taɓa ƙagewa wani wuri har ya ce Ubayyu baya nan, me yasa bai tashe ni ba? Eh, bayan ya isar da saƙon, zaman sa ɗan adam ana iya samun wannan, amma ba abin da ke rikice masa na alƙur'ani. To nan kuma sai Allah ya ce mana minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. To a nan me ake nufi? Yace to a nan ana nufin muhkamat su ne waɗanda ba su da rikici wajen ganewa. Mutashabihat su ne waɗanda sai ka sa hankalinka ko iliminka ko basirarka sannan ka gane. Ko kuma ma dole ne sai kana da wani nasibi na ilimin shari'a ko ilimin maqasid ko ilimin lugha ko ilimin hadisi ko ilimin tarihi ko ilimin asbabun nuzul sannan ka gane inda ayat ta nufa. Bari in baku misali mai sauƙi da nan gaba can muka yi. Allah ta'ala ya ce a suratul an'am, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, shine Allah nan a sama da ƙasa. A'a, to kenan Allah na ko ina, yana sama yana ƙasa? To ai kuma ayoyi da yawa sun ce mana a sama yake. Sai wata ayar ta zo kuma ta yi kama da wani, sai ce wa huwa Allahu wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah, shine Ubangiji a sama da kuma a ƙasa. A kenan Allah yana sama yana ƙasa? Waɗannan ayoyin biyu su kaɗai ne. Sauran ayoyin Ƙur'ani suna nuna ne, suna nuna cewa Allah a sama yake. Afa amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir. Wa huwa alladhi alif lam mim ذلك الكتاب ألف لام ميم الله لا ألف لام ميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. تنزيل سجدة نكيسو ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن على العرش استوى. ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, ilaihi ta'ruju al-mala'ikatu ilaihi. Duk ayoyin Qur'ani sun ce yana sama. To ya ake da waɗannan ayoyin? Sai a ce to suna da ishtiba ne, sai ka koma ga malaman tafsiri ka gane ma'anarsu. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, shine Allah al-ma'budu fis samawati wa fil ardi, wanda ake bauta a sama, wanda ake bauta a ƙasa. Ibn Kasir ya ce fassara uku ce, biyu daidai, guda ba daidai ba. Wannan ta ɗaya kenan. Ta biyu, wa huwa Allahu fis samawati, Allah shine wannan da yake fauqa samawat. Kun ga fi a nan da ma'ana ila, kamar la aslubannakum fi juzu'in nakhli, ay ala juzu'in nakhli. Wa af'alul jarri tatanawab, huruful jarri tatanawab. Takce huwa Allah fi samawat, shine Allah da yake can saman sammai, wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. A ƙasa ya san sirrinku, ya san bayyananne, ya san fai da ɓoye ku. Ibn Kasir ya ce ta uku ita ce ta ‘yan jahamiya da suka ce Allah yana sama kuma yana ƙasa. Ya ce sun attalar da Allah, sun ce babu shi kenan. Kaga kenan wannan ayar sai da ta buƙaci me? Sai da ta buƙaci sharhi da tafsiri sannan aka gane ta. Akwai ayoyi da dama masu ishtibahi. Wani lokaci sai ka ga kamar su malamai ke ce muhimmu ta'arud, kamar wannan aya ta so ta ci karo da wannan. Sai ka koma wurin malamai su maka bayani. Allah ce fa yawma idin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. A ranar alkiyama mutum ko aljan ba wanda za a tambaya zunubinsa. A kuma wani wuri sai ya ce mana me? Ya ce mana waqifuhum innahum mas'ulun. Ku tsaye da su sai mun tambaye su. A wani wuri ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. To can ya ce ba a tambayar kowa, nan ya ce tambaya za a yi. Sai ka ji malaman tafsiri su bayyana maka cewa ai ita alkiyama manazil ce. Yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Don haka wata sifa ta wani yini ce, wata sifa ta wani wuni ce. Wani wuri zaka ji Allah ya ce wala yukallimuhum Allah, Allah bai musu magana. Wani wuri zaka ji ya ce qala khsa'u fiha wala tukallimuni. Kun gane ko? Kenan da Allah ta'ala ya ce wa ukharu mutashabihat, yana nufin akwai ayoyin da suna da ishtiba, sai an nemi bayanin su. To amma da muhkamat da mutashabihat wanne suka fi yawa? Gashi nan cikin aya, wallazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat, sai ce hunna Ummul kitab, su ne mafi girman littafi, su ne mafi yawansa. Don haka sai aka ce wa ukharu, kaga aka yi tankirin su. Nan da aka ce ayatun muhkamat, sifa wa mawsuf ne, don haka ya ɗauki ta'arifi. Amma nan sai aka ce wa ukharu mutashabihat, da wasu ƴan kaɗan kenan, su ku suna da ishtibahi. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, wa'anda ke da karkata a zukatansu to sai su biye ma, sai su bi waɗanda ke da ishtibahi, waɗanda ke da rikitarwa, waɗanda ke da kama da juna, ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili, suna neman fitina, suna neman tawilin waɗannan masu ishtibahi ɗin. Kun gane karatu? Ga ayoyi ƙarara, ga wasu kaɗan da suke ɗan da rikitarwa, sai su bar waɗannan da a ƙarara masu ɗimbin yawa, sai su riƙe waɗannan ibtigha alfitnati don su kawo ruɗani, wa ibtigha ta'wilihi don su karkatar da fassararsa. To sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ba wanda ya san tawilin mushtabih ɗin nan sai Allah.
Na tabbata kun bi ni bashin bayani a nan. Ko ba haka ba? To ku bari zan dawo masa. Sai Allah ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Masu zurfi a cikin ilimi, kun ba ni tishuyin akwai. Masu zurfi a cikin ilimi abin da suke faɗa shine amanna bihi kullum min indi rabbina. Mun ba da gaskiya da dukkan ayoyin nan, kullum min al-muhkami wal mutashabih min indillah. Dukkan su daga wurin Allah suke, mun yarda da su. Da ka ba wanda muke turewa, ba wanda muke jefawa bola. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba masu wa'aztuwa su gano wannan karatu sai masu nazari da hankula. To don haka nake so mu tafsirin wannan aya a yau domin mu zama cikin masu nazari da hankula mu gano abin da Allah yake nufi. Ga Ustaz Attahir Marno na nan, ga Malam Habib shugaba, suna fuskanta ta masu masanin qira'at ne. Wa da wa ke tsayawa warrasu wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah ya tashi warasikhun, wa ke tsayawa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm ya tashi yaqulun. Sheikh Marno, dokta. To ai shi ne waɗanda suka ce atuf kaga ba za su tsaya, za su tsaya nan. Iske na kai wanda suka ce atuf za su haɗa ta da wancan. Muradi shine akwai mazhaba biyu na malamai wajen karanta wannan aya. Fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Tafsirin da muku da zuke. Ba wanda ya san tawilin mutashabih illa Allah, sai Allah. Sai ka ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi, kenan rasikhuna fil ilmi ba sani ba. Don mun riga mun tsaya cewa ba wanda ya sani sai Allah. Wannan ita ce mazhaban jumhurin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa al-mutashabih la ya'lamu ta'wilahu illa Allah, amma ar-rasikhuna fil ilm fama alaihim illa al-istislam, sun miƙa wuya ne. Amma Ibn Abbas ya ce shi ba haka yake karanta ta. Shi cewa yake wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war-rasikhuna fil ilm, sai cewa ana minhum. Ba wanda ya san tawilin mutashabih sai Allah da kuma rasikhuna fil ilmi, masu zurfin ilmi. Yace kuma ni na cikin su. Yace don wallahi babu aya guda da ban karanta gaban manzon Allah ni gane ta ba, wanda ban gane ba na tambaye shi ya bayyana. Zaka ni ba ayar da ban sani. Saboda haka shi kawai wurinsa kowace aya ya sani, kuma da akwai wanda bai sani ba da ya je neman karatunta. Kuma ai yana gaban manzon Allah ya saukar da Qur'ani ko kuma ya san shi duka. Ahsanti, jazakallahu khairan. Na sake yin ta a Zaria ya kai shekara kamar 15. Shi yasa ban ma buƙaci in koma ma risalan Ibn Taymiyyah ba, duk da na so amma ban samu dama ba. To abin da ke so in ce, da malaman da suka ce za a tsaya illallah, Allah kaɗai sani, Da Ibn Abbas da ya ce wa rasikhuna fil ilmi su ma sun sani, in aka tsaya ka fahimci magana ba, domin abin yana koma ne ga ma'anar mutashabih da kuma ma'anar ta'awil, wanda shi ne karatunmu na yau. Da Allah ya ce fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, malamai sun kawo misalin wasu daga cikin ahlul kitab suka sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa mu mun gano cewa kai ma ba bisa tauhidi kake ba. Subhanallahi alazim. A ina suka ce? Cikin Qur'ani mana. Ai ga ubangijin ka yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ashe ubangijin naka ba guda ne ba. To kaga me yasa suka samu ishtibahi a nan? Saboda inna da nahnu kalmomi ne da suna da ishtiba, ana amfani da su ga jam'i, kuma mutum guda mai daraja yana amfani da su, kamar sarki ya ce za mu yi, ko ba haka ba? To sai suka ɗauki waccan suka bar wannan, alhalin umumin ayan Qur'ani abin da suke cewa fa'alam annahu la ilaha illallah, qul huwa Allahu ahad, hal ta'lamu lahu samiyan. Duk a Qur'ani tauhidi ake tabbatarwa, sai nan suka samu wani ɗan wata ƴar kafa domin su samu ishtibai. Akwai waɗanda ma suka ce manzo Allah mun gano sanda za a yi tashin kiyama. Daga me? Wai daga hurufu tahajji fi awa'il suwar. Sai suka haɗa alif lam mim, alif lam mim ra, ha mim, ta ha, nun, yasin, qaf. Sai suka bubbuga wa'annan lambobin. Suka ce to kaga in aka haɗa sun zama shekara kaza, don haka nan da shekara kaza za a yi tashin kiyama. To ina kuka yi da cewar da Allah yi yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama ana munziru man yakhshaha innama anta munziru man yakhshaha. A ɗaya ayar wa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha inda Allah inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. Duk inda Qur'ani yake cewa ke ba wanda ya san kiyama ko manzon Allah ne, Allah kaɗai ya sani. To sai ku zo kai ku haɗa wani lissafi cikin Qur'ani, kaga wannan mutashabih mushtabih ne, لأنه يشبه هذا ويشبه هذا. To don haka in ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm, to malamai masu zurfi ilimi duk irin wannan shubohin suna magance su, sun san su. Shi yasa Ibn Abbas ya ce shi ya san kowace aya a Qur'ani, ba wanda bai sani ba. Duk wata aya da kana na Allahu a'lam bi muradi, Ibn Abbas ya ce ni na san ma'anarta. Eh, wurin tafsiri malamai suka yi bayanin wuju na tafsirin su, ko ba haka ba? To kalma ta biyu da za ta bayyana mana cewa Ibn Abbas bai saba da sauran malamai ba, ita ce in muka zo maganar ta'wili, domin ta'wili yana da ma'anoni guda biyu. Amma ta ukun ita ce aka kaga, sai ta zame ma musulunci kaikayi, ta zame ma musulunci da baibiya, ta zame ma musulunci haƙƙin wuya, ta hana tauhidi tsayuwa, ta hana musulmi su ci gaba, ta hana mu tsayawa inda aka tsaye da mu. Menene ma'anar ta'wil? Ta'wil kalma ce ta larabci da ta samo asali daga al'aulu, wa huwa ruju'u. Ala yaqulu ko ala al'amru yaqulu aulan, wa huwa mu'awwalun wa ta'wil. Kenan ta'wil tana da ma'anar ruju. Don haka audul amri, ruju'ul amri ila aslihi, shi ake ce mami, shi ake ce mata ta'wil. Idan aka baka labari, labari yana da tawili. Ɗazu an yi sanarwa za a yi muhadara a masallacin Sayyidina Abubakar Siddiq a shiyar Rungumi.
Menene tawilin wannan sanarwa? Gashi ne na faruwa yanzu. Gashi mun zo muna muhadara. Idan na ce qum ya sayyidi, qum, qum ya sayyidi, qum ya sayyidi, ya Sheikh, ya Imam Ismail, qum. Hadha ta'wilu kalami. Da nace masa qum, miƙe wadda bin umarnin da na yi shine tawilin magana ta. Shi yasa Nana Aisha take cewa ƙarshen manzon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'i wa sujudi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, yata'awwalu alquran. Ma'ana yana bin umarnin Qur'ani, yana kwaikwayon alqur'ani. To kenan tawilin umarni shine aikata shi, tawilin labari shine faruwarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ta ba da labarai a cikin Alqur'ani. Hal yantaziruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa nudu an tilkumul jannatu uriz إيه؟ فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. هل ينظرون إلا تأويله. Me suke jira sai tawilin Qur'ani ya zo? Menene tawilin Qur'ani? Yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Allah ya faɗi, manzanni sun faɗi, za a tashi daga kabari, za a yi hisabi, za a yi siradi, za a shiga aljanna, wasu za su shiga wuta, za a sha tafkin Alkausara, za a yi wannan, za a yi wancan. To yanzu ya ci ta'awilu, ta'awilu sai ya zo. A ran nan ne za su yi da na sani, su ce qad ja'at rusul rabbina bil haqq fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana aw nuraddu fa na'mal ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Allah, akwai mai ceton mu a yafe mana, ko yana yiwa a mai da mu duniya mu yi gyara? Yanzu mun gani mun yarda. Shi yasa idan kai mafarki, tawilin sa shine ya afku. Kun gane ko abin da yake nufi din ya afku. Lokacin da Annabi Yusuf ya ce ma babansa, qala ya abati inni ra'aytu ahada, إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Can ƙarshen sura sai Allah ce falamma dakhalu ala yusufa awa ilayhi abawayhi wa qala adkhulu Misra in sha Allahu aminin wa rafa'a abawayhi ala al'arshi wa kharru lahu sujada qala ya abati hadha ta'wilu ru'ya. Ga tawilin mafarkina. Kenan tawilin al'amari shine ya faru, tawilin labari ya faru. Don haka suna musu aljanna, suna musu wuta, alƙiyama sai tawilin ya zo, ma'ana aljanna ta tabbata, wuta ta tabbata. To kaga nan da Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san tawilin mutashabi na Qur'ani, abubuwa masu kama inda ba daidai ba, sai Allah. Allah ya ce akwai giya cikin aljanna, ka san ta? Ka ne san giya amma ta duniya, baka san waccan ba. Duk abin da Allah ya faɗi cikin aljanna sai dai kamanni, amma ba daidai ba, ba ɗanɗano ba, sai dai kwatanci, amma ba daidai ba. To da haka wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Duk abubuwan da Allah ya faɗa mana za su faru ɗin nan alkiyama, da hisabin, da siraɗin, da daɗin aljanna, da bala'in wuta, da komai da komai, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kowa bai san haƙiƙaninsa ba, yadda yake, kaifiyarsa, sai wa? Sai Allah. To wannan ita ce ma'anar ta'wili ta farko. Ma'ana ta farko ita ce ne, ita ce haƙiƙanin al'amari da yadda yake komawa. Ma'ana ta biyu shine fassara. Ma'ana ta biyu fassara. In ka buɗe tafsirin Imam Tabari zaka je na cewa alqawlu fi ta'wili qawli Allah ta'ala wama kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Alqawlu fi ta'wili qawli Allah, yani tafsir qawli Allah. Idan at-ta'wil bi ma'ana at-tafsir. Waɗannan ma'anonin guda biyu Su suka zo a Alƙur'ani, su suka zo a hadisi. Tawili yana nufin fassara magana, yin bayaninta. Idan muka zo muna tafsirin azumi, muna faɗa muku manufofin ayoyin Alƙur'ani, to tawili ne muke yi ga yaren wa? Ga yaren Alƙur'ani, da yaren hadisi, da yaren salaf. Amma bayan salaf sun wuce, sai aka samu wata ma'ana ta tawili, wadda ita ce mihwar na karatunmu na yau. Sai suka ce a'a, at-ta'wil huwa sarfu al-ma'na, ko kuma sarfu al-lafzi an ma'anahu al-qarib ila ma'anahu al-ba'id bi qarina, ko kuma sarfu al-lafzi an zahirihi ila ghairi zahirihi bi dalil ko li dalil. Aya ta zo ta faɗi abu gashi kowa ya gane, sai a ce a ba shi take nufi, amma akwai dalilin da yasa aka ce ba haka take nufi. To wannan ma'anar ita ce ta ja mutane aka yi ta tafiya har aka wuce gona da iri. Kuma tawilin nan ya ɗauki salo iri-iri. Akwai ƙaramita, akwai batiniya, duk Shi'a ta haife su, ‘'ya'yan jikokin Shi'a ne, su ba ‘'yan Shi'a ba ne, jikokin Shi'a ne. Ƙaramita su ne suka zo suka ɓanta Hajarul Aswad, suka banka ma Ka'aba wuta, suka karkashe alhazai masu yawa, suka gudu da Hajarul Aswad. Akwai batiniya, duk na ga muku Shi'a ta haife su. To su gaba ɗaya duk da umarnin Allah tawilinsa suke. In an ce wa aqimus salata, su ce ai ba wannan duke-duke ake nufi ba. Ina ruwan Allah da duke-dukenka? Wa aqimus salata, abin da ake nufi ka tsaya kyan wajen bin umarnin shugaba ma'asumi Imamu Ali. In aka ce kutiba alaikumus siyam, sai ce ai ana nufin kame baki daga zagin waliyan Allah. Ba haka, ina ruwan Allah don baka ci abinci ba? Ina ruwan Allah da rashin ci abincin ka? To kaga su tawilin su har ya fita daga me? Daga abin da hankali ke ɗauka. Akwai tawilin yan falsafa da sabi'awa, waɗanda duk da ranar lahira tawilin ta suka yi. Ya ce Yajuju Majuju, su ce ai ba mutane ba ne, ba halitta ba ne, ai Turawa ake nufi. Ya ce Dujjal, su ce ai ana nufin tuƙin jirgin sama. Komi sai sun awwal, duk da alƙiyamar kanta sai su ce ai wani abu ne ake nufi, ba tashi ba, ya za a yi rayuwa ta tashi bayan an mutu? Akwai ta'awilin Jahamiyya, wanda su suka haifi Mu'tazila. Su kuma abin da ya shafi kaddara Ubangiji, abin da ya shafi alƙiyama, abin da ya shafi sifofin Allah, duk sai su ce su ba su yadda ba, hankalinsu bai ɗauka. Sai su yi tawili, su canza masa ma'ana. In aka ce Allah yana yadullahi fawqa aydihim, sai ce Allah bai da hannu. In ka ce yana da hannu, ka kamanta shi da dan adam. Ah, to ai ya ce inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basiran. Kuma ya ce wa kana Allahu sami'an basiran. To ya zaka yi? Al-insanu sami'un basir, wallahu sami'un basir, wallahu sami'un basirun, wa sam'uhu la ka sam'il bashar, wa basaruhu la ka basaril basar. Jin Allah daban da naka, ganin Allah daban da naka, ba a kore wannan saboda wannan, kowanne ana tabbatar da shi a yadda yake. Wani lokaci wasu Ahlus sunna ma da ba su da wadataccen ilimi suna tawilin sifofin Allah, su cire su daga inda an ka nufa da su. Hukumar aya: wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Sifofin Allah suna cikin mutashabi wanda ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ko ba su ciki? In kuka duba Alqur'ani ya ce huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun, sai ce hunna ummul kitab wa ukharu mutashabih. Sifofin Allah kaɗan ne Alqur'ani ko masu yawa? Tsakaninku da Allah.
Akwai sura guda wanda babu siffar Allah ko sunansa a ciki? Akwai shafi guda na Alƙur'ani wanda babu sunan Allah ko siffarsa a ciki? Ko da ayatul daini ce wadda gaba ɗaya maganar ciniki take yi, ai akwai sunayen Allah cikin ta. Ayoyi masu karewa da sunan Allah da sifarsa: wallahu ghafurur rahim, wa kana Allahu ghafurur rahima, wa huwa al-ghafurur rahim, wallahu huwa as-sami'ul alim, wallahu sami'un alim, wa kana Allahu sami'an aliman, inna rabbaka labil mirsad. Ba su da iyaka. To in ka ce duk waɗannan mutashabihi ne, anya su ne wa ukharu kuwa? Haka ya kamata su zama muhkamat, bai kamata ka sa su cikin mutashabihat ba. To da haka Ibnu Abbas ya yi gaskiya da ya ce ni na san duk tawilin Alqur'ani, domin wannan sifofin duk muhkamat ne. Abinda ba mu sani ba game da su shine kaifiya, amma hakikalin sifar mun santa. In an ce ji, ko ya san abin da ji, ko ba haka ba? Amma yanzu kuna jin maganar nan tau, ita kuma tururuwa ta yi magana, Annabi Suleiman ya jiya. Shi kuma Annabi Suleiman wani irin ji ne ya amfani da shi? Kaga shi jin ma iri iri. Sannan akwai wanda ta ji magana tururuwa cikin ku? To ya ta yi magana? Kana ji ita ma irin bakin ka gare ta da laɓar biyu da harshe da haƙori da makogaro? Waye sani? Kenan sifofin Allah na zatinsa da ya faɗa a Alƙur'ani, wali tusna ala aini, bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha, yadullahi fawqa aydihim, da sifofinsa na zatinsa da na ayyukansa, ar-rahmanu alal arshi istawa, summa stawa ala al. Sai ne zai tambaye ka, to kafin halitta al'arshin fa? To ka tambaye shi mana, don summa ya ce daga baya ne, aiki ne yayi. Ɗaukaka akan al'arshin, hawa saman al'arshin aiki ne, kuma ta yaki daga baya. Kafin yayi wannan me yake wannan? Ba ni da za ka tambaya, ni ban sani ba, amma dai na san abin da ya faɗa kuma na yarda da shi. Wannan shine manhajin salaf. To don haka sifofin Allah sanannu ne, ba mushtabihi ba ne. Amma masu bin tafarkin falsafa da ilmul kalam sai suka ce mana duk abin da Allah ya faɗi ne sifarsa mushtabihi. Don haka wasu su suka kore gaba ɗaya, suka ce laisa lahu ismun wala sifatun, falaysa bisami'in wala basir wala alimin wala mutakallim. Allah bai ji, bai gani, bai da magana, bai magana, bai da ilimi, bai da rayuwa. Kai, da abin yayi nauyi wannan fa haka jami'a suka ce. Sai Mutazila suka ce a'a, ai kuma ya kira kansa sami'an basiran, za ka ku bani mu tabbatar masa da sunaye: sami'un amma bila sam'in, basirun bila basar, alimun bila ilmin, wa huwa al-hayy biduni hayatin. Raye ne amma bai da rayuwa, alimun ne bai da ilimi. Don Allah, in magana hankali ake so a yi, yanzu hankali ne hankali ko hauka? Hauka ce. To sai Ash'ariya suka zo suka fita daga Mu'tazila, suka ce su ne gaskiya wannan ya musu nauyi, sun yadda abubuwa guda bakwai a tabbatar ma Allah su: al-ilmu wal hayatu wal qudratu wal iradatu was sam'u wal basaru wal kalamu. Sai da a ce kaunuhu aliman, kaunuhu muhayyan, kaunuhu, wai suna mai da martani ne gawa ga Mu'tazila, don sun ce alimun bila ilmin, basirun bila basar. Suka ce a'a, alimun bi ilmin, hayyun bi hayatin, sannan kaunuhu hayyan, kaunuhu alimin. Bakwai ɗin nan dai suna ake tambaye ta. To sauran fa, wa kana Allahu aliman hakiman, ba ku da Allah na da hikima ba? Wa kana Allahu qawiyan azizan, ba ku yadda da kuwa da izza ga sifofin Allah ba? Ba ku yadda da Allah ya ce wa huwa al-aliyyu al-azim, ba ku yadda da al-ulu ba, ba ku yadda da al-azamatu ba, ba ku yadda da muqtadiran ba, kabiran, duka suna su cikin Qur'ani. So tafarkin sunna shine yarda da duk abin da Allah ya sifaita kansa da shi, kuma kar ka ɗauke shi cikin me? Cikin mutashabi. Shi yasa da wani ya zo yana cewa kaifa stawa ala al-arsh, masu bin tafarkin bid'a in suna so su hujjace ku, magana Imam Malik shi ka kuma a wannan suka farkon ta ba, ƙarshe suke kawowa. Ai asalin tambayar kaifa stawa ala al-arsh, ta yaya Allah ya ɗaukaka kan al'arshinsa, yaya ya tabbata saman al'arshinsa? Kaga yana so ya ce ai zaune yake, gincire yake, kwance yake, misali. Sai Imam Malik ya fusata, ya ce me? Ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kaifu majhul was su'alu anhu bid'a. An madha? An al-kayfiyya, an al-kayf. Ahlus sunna ba su tambaye kai, ba su tabbatar da kai, amma suna tabbatar da haƙiƙa. Da haka duk wanda ya zo na tambaye ya Allah yayi kaza, missa yake kaza, to wannan zaka ce masa dan bid'a ne, to akhrijuhu min majlisina, ku fita shi, ku yi waje da shi, wannan dan bid'a ne, ilmul kalam ya shige shi. Mu nan ba majalisin kalamu ba ne, majalisin qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa khulfun fihi. Don haka Imam Malik ana yana tabbatar da cewa sifar istiwa ma'luma, ya ce wal imanu bi wajib, yarda da Allah ya ɗaukaka akan al'arshi wajibi ne. Shi yasa ya ce ma'lum, sananne ne. Me istiwa? Istiwa shine istiqrar, shine al'ulum. Sahabban manzo Allah sun fassara haka, tabi'ai sun fassara haka. Ku nemi littafin al'ulu lil ali al-azim, an buga shi da wani suna al'ulu lil ali al-ghaffar, duk littafi guda ne na al-hafiz Shamsuddin az-Zahabi rahimahullahu ta'ala. Ta haka duk sifofin Allah da na fili da na aiki, in an ce yanzilu rabbuna fi sulus al-layl al-akhir min kulli layla, Ubangijinmu yana sauka. Ya yana sauka? Kana nufin kenan ya baro can ya dawo nan? Kai ka ce haka, ni dai na ce abin da manzo Allah ya ce, kuma na yarda. Ala rasulil balagh wa alaina al-istislam wa alaina al-iman. Manzo Allah ya isar da sako ne, na yarda. Ka je can kai ta rikice rikicen ka da jayayyarka. Kenan fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, bai kamata ma a sa sifofin Allah cikin wannan ba, su cikin mushtabihat. To su kuma ɗancan al-huruful muqatta'a fa, wanda muke jin malamai da ta Allahu a'lam bi muradihi, mu san su cikin mushtabihat. In ka so ka sa su babu da idan ba su da yawa. Al Habib, sura nawa ke da huruful muqatta'a? 17 ko 27? Nau'in sura nake so, adadin surorin. Mantaita? Ya je ga Sheikh. A inda ya kalli sabo ko gashi nan ƙaramin ku yana iyawa. Abdul Halim, kana iyawa kai ma. Ƙananan alarmomi suna iya wannan. Ni so ne kawai ku ba da lamba don ku gada min ku ne gwanaye a wannan fanni. Kaga ba su da yawa. Amma in ka so kana yata su ma ba mutashabihat ba ne. Saboda mi? Saboda suna ɗauke da ma'ana. Allah bai zo mana da abin da bai da ma'ana ba. Don ka ce eh suna da ma'ana amma ba a santa ba. To Allah ya zo da abin da ba a ganewa ne. Shi yasa zaka zo sun ce hurufun littanbe, haruffa ne da aka zo da su don jan hankali. Kana wuce sai ka jance nun, kamar ana jawo hankalinka. Qaf, sad, ko haka ba? Hamim, yasin, taha. Shine wasu kuma sai suka ce lil ijaz ko lil ta'jiz, kamar ana yi larabawa gwalo. Kun ce Qur'anin ga kago shi aka ce ku zo da irinsa. Fatu bi mithlihi.
In kuntum sadiqin. Kuka kasa, aka ce bi ashri suwarin min mithli, to ku zo da sura 10 cikin 114. Kuka kasa, aka ce bi suratin min mithli, kuka kasa. Duk da ko sura mai sadara guda, mai layi guda, ku zo da irin ta, duk taron ku kuka kasa, ko ba za ku iya ba har abada. Sai Allah ya muku gwalo, sai ce to ai larabcin da kuke amfani shi huruf ne, don haka mun zo muku da ɗaya ɗaya, qaf, sad, nun. Mun zo muku da bibbiyu, hamim, yasin, taha. Mun zo muku da uku uku, alif lam mim, alif lam ra. Mun zo muku da hurhudu, alif lam mim ra. Mun zo muku da biyar, hamim, ain, sin, qaf, kaf, aya. To ku har hada ku yi naku mana. Wannan yana da ma'ana ko bai da ma'ana? Malamai suna da fassara tafsiri wajen bakwai ga wannan. Na kawo muku biyu ne wa'annan ni na fi yadda da su. Duk inda na zo tafsiri su nake ambata, Allah kuma shi ne mafi sani. Amma dai ba daidai suke da Bahaushe a mishi Yarbanci ba, ko Inyamuri a yi mashi Larabci, ko Balarabe a mishi Faransanci ba, haka ba ne. In ka ce gaba ɗaya ba a gane ma'anarsu, kamar ka ce Allah ya yi yaren da ba a sani ba. Ba haka ba ne. Allah ya kira shi Qur'anun Arabiyyun mubin, inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum taqilun. Qur'anun Arabiyyun ghayru dhi iwajin la'allakum, Qur'anan Arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. Ka tabbata ka bi ni zama ɗan gari yaro. Ko da aka haife ka na shekara 10 da gama har da shi, amma yanzu ka fi ni, ka fi ni, ka wuce ni. Allah kuma ya yafe min, ya yafe mana gaba ɗaya. So ina so in jawo hankalinmu ga cewa wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyin da suke magana tawili, amma ita ce jigo a babin tawili, duk mu fahimce shi. Kenan yanzu muna iya gano cewa tawili asalinsa ma'anarsa shine sanin haƙiƙanin abu. Da haka tawilin Alƙur'ani da labaransa shine mu je can lahira mu gansu, in na duniya ne kuma su muga sun faru, kamar yadda Allah tabaraka ta ce ghulibat ar-rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin, kuma wannan ya faru an gani. Sannan Allah ta'ala ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ga keke nan, ga babur nan, ga mota nan, ga jirgin ƙasa nan, ga jirgin sama nan, duk mun gani har da suroka. To tawilin Qur'ani shine sanin haƙiƙanin abin da ya ambata ya faru. Sannan tawili na nufin tafsiri. Wannan kuma shine abin da Ahlus sunna suke yi. Yan bid'a sun zo da sarfin lafzi an zahirihi al-ghairi murad ila ghairi zahirihi al-murad. Allah ya kawo aya, suka ce amma ba haka yake nufi da ita ba, da haka mu karkatar da ita daga nan mu mai da ita wani wuri don ya zan abin da yake nufi ne. A'a, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka aiko, Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Ya san waɗannan falsafofin naku, ya san tawilance tawilancen ku. Yanzu abin da ke cikin jauhara, jawharatul tauhid ko jawharatul kamal, na tawilance tawilance da cewa Allah bai sama, bai ƙasa, bai ciki, bai waje, bai gabas, bai yamma, bai kudu, bai arewa. Wannan annabi ya san shi ko bai san shi ba? Ya san shi ya ɓoye mana? Ko dai bai san shi ba? In bai san shi ba to ku ne jahilai, manzo Allah ba jahili ba ne. Malamai sun sha bayani cewa Alƙur'ani yana da wato ilimin da bai da wahalar ganewa, yana da wanda yana da wahalar ganewa, amma fa kowanne aka je wurin malamai masana za a amfani da shi. Shi ne Ibn Abbas yake cewa at-tafsiru ko al-Qur'anu ala arba'ati awjuh: wajhun ta'rifu al-arab fi kalamiha, wa wajhun ya'lamuhu al-ulama, wa wajhun la yu'dharu ahadun bi jahlihi, wa wajhun la ya'lamuhu illa Allah.
Arba'atu awjuh. Qur'ani iri huɗu ne. Wajhun ta'rifu al-arab fi kalamiha. Akwai ayoyin da in dai kana jin larabci da an karanta kana gane. Ko kana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha baka san ma'anar shi ba. Wa aqimu shahadata lillahi baka san ma'anar shi ba. Wa aqimu salata wa atu zakata yana da wai ganewa. Wala taqrabu zina wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, wannan yana da wai ganewa. Sai ce wa wajhun ya'rifuhu ulama. Akwai karatun da shi ko malamai ne suka san kansa. Idan ka karanta inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita wa itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Yaka ji Qur'ani ya ce in ka yaji ko umra babu laifi kai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. A sai kuma ka ji malamai na cewa rukuni ne, babu umra babu hajji in babu su. To ya kai Qur'ani cewa babu laifi? Sai su ce a'a, mun koma ga ilmu asbabin nuzul, mun ga dalilin saukar ayar, nan ne muka gane ayar ba maganar hukunci take yi ba, tana so ta kore damuwar da sahabbai suke da ita akan a wancan lokaci akwai gunkin Isaf akan Safa, akwai gunkin Na'ila akan Marwa, suna jin kyamar su yi sa'ayi, ga gunki nan ga gunki nan. Sai Allah ce kar ku samu damuwa, ibada ce, ku je ku yi. Kaga nan ba ana maganar hukuncin sa'ayi ne wajibi ko wajibi. Kenan gane ayar sai ne sai da malamai. Saboda me? Saboda akwai ishtiba, akwai kalmomin da su kan suna da ishtiba a cikin Alqur'ani, kamar da Allah ya magana wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Waɗanda aka saki cikin matan aure su tsaya su idda ƙur'i uku. To menene ƙur'i? Ƙur'i uku a larabce, idan jini ya zo mace sai a ce ta shiga ƙur'i. Bayan ta yi kwanukan da take, in ta samu tsarki sai a ce ta samu ƙur'i. To wanne Allah yake nufi? Suna da bambanci, domin akan samu tazara ta awanni ko kwanaki har sukan kai kwana 15, wanda a wannan kwana 15 in bata gama idda ba, mijin na da dama ya ce ya dawo da ita. Kun fahimci karatun? To wanne ake nufi? Ba ka ga dole sai an koma ga malamai domin su yi bayani. Yan uwa, na kai kusan rabin muhazara, amma na fahimci lokacin ma da muke buƙata ya riga ya kawo jiki. Da ka bari dunkule wasu maganganu masu muhimmanci. Na farko, akwai ayoyin da ake ƙoƙarin a sako shubha da su. To ai wasu ayoyin ma dole ne kai musu tawili. To da farko in ka fahimci tawili a matsayin fasara, babu da damuwa. Dama mu yadda ai fasara ko mu yadda ba. Kuma ai manzo Allah shine farko wanda Allah ya ce bali tubayyana, kuma yana tafsiri ko baya yi? Yana yi. To don haka abu na farko shine akwai ayoyi waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi abin da yana buƙatar fassara kuma an fassara. Sai wani ce to ainihin tawili ne kai. Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Mujahid ce qiblatu la aha, salaf su yi tawili. A'a, salaf ba su taɓa yin tawili ba. Tawili da irin wannan da kuke yi na canza ma'anar abu daga zahirin shi, salaf ba su taɓa yi. Bari ku jami'in da Ibn Taymiyyah yake cewa inna jami'a ma fil Qur'ani min ayati sifati falaysa 'ala sahabati khilaf fi ta'wiliha. Duk abin da a cikin Alqur'ani babu inda sahabbai suke saɓani wajen ta'wilinsa. وقد طالعت التفاسير المنقولة عن الصحابة وما رووه من الحديث، ووقفت من ذلك على ما شاء الله تعالى من الكتب الكبار والصغار أكثر من 100 تفسير. Ibn Taymiyyah ce na bibiyi ruwayoyin da aka ɗauko daga sahabbai da hadisan da suka rawaito na tafsiri, ya ce na ga abin da Allah ya so na manyan littafai da ƙanana, na duba sama da tafsiri 100. Falam ajid ila sa'ati hadhihi, har zuwa yanzu nan da nake rubuta wannan magana, an ahadin min as-sahabi annahu ta'awwala shay'an min ayati sifat. Ban ga inda wani sahabi yayi tawilin wata aya ta sifofin Allah ba, aw hadisi sifat, ko hadisan sifofin Allah, bi khilafi muqtadaha al-mafhum al-ma'ruf, wanda ya saba ma abin da aka sani na mafhuminta. To kenan nan da aka zo aka ce fa aina walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. To nan in ba mu ce fuskar Allah ba, muka ce alƙiblar Allah, duk inda kuka yi, in gabas kuka duba alƙibla ce ta Allah, in yamma kuka duba alƙibla ce ta Allah, shikenan mun yi tawilin wajhullah nan? Ba mun yi tawili ba, saboda ita wannan ayar da ba ce ayoyin sifofin Allah take ba. Kalman qibla da kalman waj mutaradifat. Kana ta qasadtu hadha alwajha, ay hadhihi nahiya, nahawtu wajha as-suq, wajha المدرسة، وجه المسجد، يعني نحوه وقبلته. To da haka a nan kwata-kwata ba ana maganar fuskar Allah ba ne, ana maganar alƙiblar Allah ne. Irin yawma yukshafu an saq, saboda wasu sahabbai su sa ta cikin ayoyin sifat, wasu ba su sa ta cikin ayoyin sifat ba, amma duk sahabbai lima khalaqtu bi yadayya wa yabqa wajhu rabbika, duk ba su tafsiri, ba su yi tawilin su ba, sun bar su yadda suke. Ba kaga nan ba tawili ba ne, tafsiri ne. In kuma ka ce tawili ne, to ta'wil bi ma'anar tafsir kuma shine akai. Akwai hadisi irin hadisin inda Allah azza wa jalla yaqulu yawmal qiyamati ya ibn adam maridtu falam ta'udni. Hadisi ne da ya zo a Sahih Muslim na Abu Huraira, Allah ta'ala na cewa ranar alkiyama, ya kai dan adam, na yi ciwo baka zo ka duba ni ba. Ya kai dan adam, na ji yunwa baka ciyar da ni ba. Ya kai dan adam, na ji kishirwa baka shayar da ni ruwa ba. Akwai da za a yi da kai tawilin wannan ba? Lalla wannan bai rikita ku ba. Hadisi ne ingantacce kuma da matsala. Amma hadisi ya fassara kansa. Abinda hadisi ya ce, Allah zai ce ma ɗan adam ranar alkiyama, na yi ciwo baka zo ka duba ni ba. Sai ce, ya Ubangiji, ya za a yi duba ka, kai ne Ubangijin talikai, ya za a yi ma kai ciwo ba ka ciwo kai? Sai ce, amma alimta anna abdi fulanin marida falam ta'udu, baka san bawa na wani yayi ciwo baka je ka duba shi ba? Aikin dubi yadda kai ban ji daɗi ba, haka ya kamata ba. Kenan hadisin ma ya bayyana Allah bai ciwo ba. To wannan tawili za mu yi kuma. Hadisin da kansa ya bayani. Dan adam, na ji yunwa baka ciyar da ni, ya ce ubangijin talikai, ya za kai baka jin yunwa ba, ya za ka ji yunwa bare in ciyar da kai? Sai ce baka san wani bawa na ya ji yunwa ba kake ciyar da shi? Na ji kishirwa ba. Kaga kenan hadisi bai buƙatar tawili. Yadda annabi ya faɗe shi haka. To akwai hadisan da suke kawo wanda kuma dama ba ingantattu ba ne, irin su alhajarul aswad yaminullahi fil ardi, cikin riwayan sa akwai Ibrahim ibn Yazid wanda matruk ne. Zaka bai ma kamata a ɓata lokaci kan magana game da irin wannan ba. Inni da la'ajidu nafasar rahmani min qibali. Akwai ire-iren waɗannan shubuhoyin da dama wanda suna buƙatar a matsayinka na ɗalibin ilimi ka je ka yi karatun da za ka gane su. Amma aƙidar ka, abin da ake so kasance Ahlus sunnati wal jama'a yusbituna sifatil warida allati dallat alaiha mi'atun nusus min alkitabi was sunnah wa la yufarriquna bainaha, wa hadha ma'rufun mutawatirun sattarathu kutubu ahli sunnati almuta'addida. Duk sifofin Allah da ke cikin Qur'ani da hadisi mun yarda da su, ba mu tawilin ko guda. Istiwa'i, uluwi, nuzuli, yaji'u rabbuna yawmal qiyamati, wa ja'a rabbuka wal malaku, duk mun yarda da waɗannan kuma mun tabbatar da su, ba ma jayayya. To daga ƙarshe, menene matsayinmu ga waɗanda ke jayayya? Menene matsayarmu ga masu yin tawili? Za mu kafirta su don sun canza maganar Allah? Ko za mu yi masu uzuri don sun yi kuskure, ko sun yi mantuwa, ko sun jahilci bayani, ko sun kasa ganewa? Al-Imam al-Khattabi rahimahullah da ya kawo hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Hakim, wanda ingantaccen hadisi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ahlul kitabi sun rabu kashi 72, wannan al'umma tawa za ta rabu kashi 73.
Yace 72 'yan wuta ne, guda ne 'yan aljanna. Wa hiya jama'a, su ne jama'a, su ne ahlus sunna wal jama'a, masu bin tafarkin Annabi kuma masu riko da jama'an da ba su rarraba din ba. Sai ce fihi dalalatun ala anna hadhihi al-firaq kullaha ghayru kharijatin min ad-din. Wannan ya nuna duk ƙungiyoyin nan 72 ba su fita daga da'irar addini ba. Duk ba su tawilanci tawilancin nan ba su fita daga da'irar addini ba. Yace in qad ja'alahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam kullum min ummati, manzo Allah ya sa su cikin al'ummarsa. Yace wa sataftariqu wa inna hadhihi al-milla sataftariqu, kaga ya sa su ciki kenan. Sai ce wa fihi anna.